Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya bayan halartar taro a ƙasar Brazil. Gwamnan jihar Osun ya bayyana cewar yana shirin ficewa daga jam'iyyar PDP tare da muƙarrabansa. Jami'an 'yan sanda a jihar Kwara sun kama wasu da ake zargi da aikata laifuka, ciki har da masu garkuwa da mutane. Yayin da wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar Lakurawa ne suka hallaka 'yan sanda uku a jihar Kebbi. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau dai muna Lahadi 18 ga watan wato Almuharram shekara ta 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 13 ga watan Yuli na shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya dawo gida Najeriya inda ya sauka Abuja daga ziyarar aiki da ya kai ƙasashen St. Lucia da Brazil. Jirgin shugaban ƙasar dai ya sauka a sashen shugaban ƙasa na filin tashi da saukar jiragen sama na Nnamdi Azikiwe da ke misalin ƙarfe 1:30 na wato dare wayewar yau Lahadi. Manyan jami'an gwamnati ne suka tarbe shi, daga ciki akwai ministan tsare-tsare da kasafi na tattalin arziki, Sanata Abubakar Atiku Bagudu, da ministan harkokin cikin gida Bello, wato ministan tsaron cikin gida Bello Matawalle, da sauran da suka tarbe shi suka haɗa da mai ba shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaron ƙasa Malam Nuhu Ribadu, da Alhaji Ibrahim Masari, da Sanata Aliyu Wamakko. Tinubu ya bar Abuja ne a ranar 28 ga watan Yuni da ya gabata domin halartar wasu muhimman taruka na diflomasiyya a yankin Caribbean da kudancin Amurka. Ziyara ta farko da shugaban ƙasar wato ita ce zuwa ƙasar St. Lucia, inda ya gana da shugabannin ƙasashen Caribbean domin ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen kudancin duniya da na Caribbean. Wato daga nan ne kuma ya wuce ƙasar Brazil domin halartar taron ƙungiyar BRICS na shekarar 2025 wanda aka gudanar daga 6 zuwa 7 ga watan Yuli. A gefen taron, Tinubu ya gana da shugaban ƙasar Brazil Luiz Inacio Lula da Silva, inda suka tattauna batutuwa masu alaƙa da faɗaɗa cinikayyar samar da kuɗin ayyukan gina ababen more rayuwa da kuma zurfafa alaƙar bunƙasa al'adu tsakanin ƙasashen biyu. Hukumar yi wa 'yan ƙasa rajista a Najeriya ta musanta zargin da ake yi mata kan cewar tana da hannu tare da rufe shafin hukumar, wanda hakan ke haifar da cunkoso da tsaiko musamman ga mutanen da suke ƙoƙarin sabunta layukan wayarsu na kira. A kwanan nan dai al'umma da dama ke kokawa tare da zargin hukumar da rufe shafinsu, wanda hakan ke haifar da tsaiko kafin samun damar yi wa mutane rajistar layukansu na kira ko kuma dawo da su. A wata sanarwa da hukumar ta fitar ranar Juma'a, ta musanta zargin da 'yan Najeriya ke yi. A wata sanarwar da mai magana da yawun hukumar Kayode Adegoke ya sanya wa hannu, ya ce shafin nasu yana aiki ba tare da samun wata tangarɗa ba. A makon nan ne dai kamfanonin layukan waya suka zargi hukumar da rufe wato shafinsu, wanda hakan ya haifar da tsaiko wajen gudanar da ayyukansu na gyara ga abokan hulɗarsu. Fiye da mako guda kenan al'umma ke kokawa a kai, sai dai hukumar ta ce babu wata matsala da shafin nasu ya samu kuma ba a rufe ba, yana aiki yadda yake a baya. Wasu da ake zargi 'yan ƙungiyar Lakurawa ne sun hallaka jami'an 'yan sanda uku a jihar Kebbi. Jami'an 'yan sandan sun fara samun labari yayin da 'yan ƙungiyar ke ƙoƙarin kai hari a jihar, inda suka kai ɗauki, sai dai jami'an 'yan sandan sun hallaka wasu daga ciki. Umar Rano na ɗauke da cigaban labarin.
Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar Lakurawa ne a yammacin ranar Talata sun kashe 'yan sanda uku a Zogirma da ke ƙaramar hukumar Bunza a jihar Kebbi. A cewar jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kebbi, CSP Nafiya Abubakar, tawagar 'yan sandan sun yi musayar wuta da waɗanda ake zargin Lakurawa ne, yayin da suke ƙoƙarin kai hari kan matafiyan da ke kan hanyar Zogirma. Sakamakon hakan an kashe wasu da ake zargin Lakurawa ne, yayin da wasu suka tsere zuwa dajin da ke kusa, inda suka samu munanan raunuka. Ya ƙara da cewa jami'in 'yan sanda na yankin Zogirma nan take tattara tawagar 'yan sanda inda suka garzaya da jami'an rundunar kauda tarzoma na jihar Kebbi, amma 'yan fashin sun gudu zuwa dajin da ke kusa. Ya ce abin takaici shine jajirtattun jami'an 'yan sanda uku sun rasa rayuwarsu a yayin arangamar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Bello M. Sani ya yaba da juriya, jajircewa da sadaukarwar jami'an da suka mutu. Ya yi addu'ar Allah ya ji kansu da rahama. Haka zalika ya yi kira ga mazauna garin da su kasance cikin shiri tare da kai rahoto ga ofishin 'yan sanda mafi kusa. CSP Sani ya nanata ƙudurin rundunar na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a jihar. Umar Adam Ali Rano, Matashiya TV.
To madalla, an gaida Umar. Masu kallo da sauraro, kada ku sha'afa, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayoyinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Domin faranta wa 'yan uwa da abokan arziki, akwai buƙatar kyautatawa a tsakani. Babbar kyautatawar da za ta faranta zuciyar masoyanku bai wuce ku yi musu kyautar mai na Alrayyan Vegetable Oil. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil yana da inganci da kuma ƙara lafiya ga ƙara ɗanɗano a cikin girki. Ina ji na matsayin cikakken mai gida a yayin da na je cefane na haɗo da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Domin zama ta gaba-gaba a wajen mai gidanki, dinga yi masa girki da man girki na Alrayyan Vegetable Oil domin sace zuciyarsa a cikin sauƙi. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil an samar da shi daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiya. Ina 'yan kasuwa, gidajen abinci wato restaurant, ɗaiɗaiku da ƙananan masu sana'o'i na abinci. Kuna da zaɓi domin fito da ɗanɗanon girkin ku ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Maza ku garzaya domin mallakar man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Akwai manja da aka samar daga zallar kwakwar manja da kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da kuma ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Haka zalika akwai matsakaici mai ɗaukar lita 10. Sannan akwai mazubi mai ɗaukar lita 5. Daɗin ɗanɗanon girki da ƙara lafiya sai masu amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku sha'afa, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku, za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Fadar shugaban ƙasar Najeriya, wato shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa a Najeriya Femi Gbajabiamila ya ce jam'iyyar haɗaka ta ADC ci gaba ne mai kyau ga ƙasar. A cewarsa, hakan zai tseratar da Najeriya daga zargin mayar da ita tsarin jam'iyya ɗaya.
Femi ya bayyana haka ne jim kaɗan bayan kaɗa ƙuri'arsa a mazaɓarsa da ke Legas yayin da ake zaɓen ƙananan hukumomi da kansiloli a jihar jiya Asabar. Gbajabiamila ya ce a kowace demokaradiyya ya dace a samu jam'iyyu da za su yi adawa domin tabbatar da ita. Tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa a Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai da tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa Peter Obi da wasu daga jam'iyyu daban-daban, ciki har da jam'iyya mai mulki, ne suka fice tare da sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ADC da nufin ƙalubalantar jam'iyyar APC a zaɓen 2027 da ke tafe. Ana zargin ɓullar jam'iyyar haɗakar na iya zama barazana ga jam'iyya mai mulki a Najeriya ta APC. Sai dai gwamnatin tarayyar na bayyana cewar ko kaɗan ba ta jin ɗar dangane da ɓullar jam'iyyar. Gwamnan jihar Osun Ademola Adeleke ya ce yana tuntuɓar makusantansa domin duba yiwuwar ficewa daga jam'iyyar PDP. Gwamnan ya tabbatar da shirin ficewarsa daga jam'iyyar PDP, sai dai bai bayyana jam'iyyar da yake shirin komawa ba. Mai magana da yawun gwamnan Olawale Rasheed ya bayyana a wata sanarwa da ya sanya wa hannu, ya ce daga cikin waɗanda gwamnan ke tuntuɓa kuma za su bar jam'iyyar tare akwai mataimakin gwamnan da kwamishinoninsa, masu bashi shawara da 'yan majalisar dokoki na jiha da na tarayya da ke jihar. Gwamnan ya yi wata ganawa da su jiya Asabar a fadar gwamnatin jihar da ke wato tare da tattaunawa da su. Haka kuma akwai wasu masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP da suka amince su fice daga jam'iyyar tare kuma da amince masa domin sake zama gwamnan jihar a zaɓe na gaba. Tuntuni ake yaɗawa cewar gwamnan na shirin barin jam'iyyar PDP, sai dai ya musanta hakan. A kwanakin baya gwamnan ya ziyarci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu a Legas, har ake zargin ko hakan na da nasaba da yunƙurin ficewarsa, sai dai daga bisani ya musanta. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara sun samu nasarar kama wasu mutane da ake zargi masu aikata laifuka ne, ciki har da masu garkuwa da mutane, tare da ƙwato wasu kuɗaɗe masu yawa. Kwamishinan 'yan sanda a jihar Adekimi Ojo ne ya bayyana haka yayin holan masu laifin a harabar hedkwatar 'yan sanda da ke Ilorin. Ya ce 'yan sandan sun kuɓutar da kuɗaɗen da suka haura naira miliyan 11 da ake zargi an biya kuɗin fansar wasu da aka yi garkuwa da su. Daga cikin waɗanda suka kama akwai babban mai garkuwa da mutane mai suna Idrisu Siriki da aka kama shi a Okota da ke ƙaramar hukumar Baruten a jihar, wanda aka kama ana zargin sa da hannu a manyan hare-hare da ake kaiwa a jihar, musamman iyakokin jihar. Sannan akwai wasu Muhammad Dandi da wasu mutane biyu da aka kama bayan zargin hannunsu a garkuwa da wani a ranar 30 ga watan Mayu a Oro da ke ƙaramar hukumar Irepodun a jihar. Sannan akwai wasu mutane shida da aka kama da hannu wajen garkuwa da wani Alhaji Abbas da Abubakar Issan a Lafiyagi da ke ƙaramar hukumar Edu ta jihar. Kwamishinan ya sha alwashin tabbatar da bayar da tsaron rayuka da lafiyar dukiyoyin al'ummar jihar. Sannan wato haka kuma ya ce akwai makamai da aka kama daga hannun masu garkuwa da mutanen, daga ciki akwai bindigu ƙirar AK-47 da bindiga ƙarama, sai kuma wato da bindigu ƙanana da kuma wasu bindigu ƙirar gida. Masu kallo da sauraro, da wannan ne muka kawo ƙarshen labaran ranar na daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, sai Hamdiya. Sunana Abubakar Murtala Ibrahim da na karanto nake cewa mu wuni lafiya.